Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari, babi na uku. Ina cikin jerin farko da ake ji da su a ajinmu. Wata rana a lokacin mun kammala jarabawarmu hutu muke jira a ba mu. Ina zaune a kwanarmu ni da wata aminiyata mai suna Nafi Sidi, muna hirarmu. Sai wata yarinya Jummai Shehu ta zo da saurinta ta ce min, "Nafisa, kin ji kuwa abin da Lubabatu ke faɗa game da ke?" Za ta yi min bayani na ce mata ban ji ba kuma ba na son ji, don haka yi nan ki ba ni wuri. Na nuna mata hanyar fita waje da hannuna, ta kama hanya sumsum ta fita. Ba a daɗe ba sai ga shi sun biyo Luba a baya tana tafiya tana takunta na taƙama, sun nufo gurina. Tun da na gan su na fahimci shaƙiyanci suka zo yi min, don Luba ta yi min ba sau ɗaya ba ba biyu ba. Ta ci mutuncina a gaban yara su yi ta dariya, suna isowa sai Lubabatu ta ce, "Wai kika ce wa Jummai in ina son gaya miki magana in zo da kaina ba in yo miki aike ba?" Ban amsa mata ba sai ta ce, "Kina ce zan ji tsoron zuwa da kaina ɗin ne? Dama ce musu na yi, babanki ba ɗan ƙasa ba ne lokacin da aka kori baƙi a lokacin mulkin Shagari har da shi aka kora. Da ƙyar babanmu ya yi ta kaiwa da kawowa aka ƙyale shi ya dawo." Nafi Sidi ta kalli Luba sama da ƙasa ta ce, "To sai me, in babanta ba ɗan ƙasa ba ne?" Luba ta ce, "Ke ba da ke nake yi ba sarkin shiga shara ba shanu. Ja bakinki ki yi shiru, in kuwa ba haka ba kika bari raina ya ɓaci in rama kan ƙawarki. Don yanzun nan sai in je in gaya wa immigration akwai buzu a gidanmu, su zo su kama shi." Nafi Sidi ta yi murmushi ta ce, "Ke ƙanƙanuwar 'yar iska ce Lubabatu. In kika tsaya ga sawa a kama malam kawai ba ki haɗa da Nafisa ba, tunda ita ce ta dame ki ba ki kuma da yadda za ki yi da ita. Tunda ita ba ki isa ki ce ba 'yar ƙasa ba ce, kuma inda ke kina da mutunci da malam ya wuce wulaƙanci a gurinki. Ko babu komai shi yake karantar da ke da kuma iyayenki addini." Luba ta yi tsaki ta tofar da yawu ta ce, "Malam a baki a zuci Fir'auna. Ai wani malamin shaiɗani ne, ba ga shi ya koya wa 'yarshi ƙarya ba." Ina jin ta faɗi haka kafin ta ƙarasa na yi wuf na yanke ta da mari har sau uku, hagu da dama, saboda ba ta zata ba. Ruɗewa ta yi ta kurma ihu tana ta zuba ruwan ashar tana cewa, "Yau za a yi bala'i a makarantar nan. Yau wanda ya raba mu dambe ni da Nafi ya ci kaza-kazansa." Na kalle ta na ce, "Kin yarda kin yi haƙurin da suke ba ki. Kin raina Allah 'yar iska mara mutunci. An ce miki ni ina tsoron ki? Ina ƙyale ki ne kawai darajar iyayenki. Amma tun da ba ki sani ba daga yau ki sake zuwa ki gaya min wata mummunar kalma, ki ga yadda za mu yi ni da ke." Haka ƙawayenta suka ja ta ta tafi suna ba ta haƙuri. Ni kuwa na san ba haƙurin da aka ba ta ne ya sa ta tafin ba. Sani ta yi kawai yau a shirye nake mu yi duk wacce za mu yi da ita. Washegarin ranar muka dawo gida na samu babana a ɗakinmu yana duba littattafan shi tare da Amina. Bayan na gaishe su na miƙa musu sakamakon na second term inda na zo ta uku na first term ɗin da muka kammala a yanzu kuwa sai mun koma makaranta don ba a gama kammala shi ba tukunna. Ko ba a gama sanya min albarka ba babana bai yi ba. Sai ga Lanti mai girkin gidan ta zo kirana. Ina shiga dama na san dalilin kiran. Na nemi wuri na zauna na ce ga ni Umma. Ta ce min ke 'yar nan abin naki har ya kai ga marin Luba. Ko ni da na haife ta sau nawa kika taɓa ganin na dake ta? Na ce ki yi haƙuri Umma. Amma dai kin san in ban da ta ƙure ni babu abin da zai sa in mare ta. Ta ce lallai yarinyar nan ba ki ajiye kanki a matsayin da Allah ya ajiye ki ba. Wato in Luba ta ƙure ki sai ki dake ta ba laifinki ba ne. Laifin Alhaji ne da ya ɗaure maku gindi. Bari ya dawo in ji in shi ne ya ba ki wannan damar. Hajiya Babba ta yi min tatas har gori ta yi min kan wai su suka riƙe mahaifina, suka rufa mishi asiri. Da ta gama ta sallame ni na tashi zan tafi ta yi ta ce, ni dai in na samu Allah ya taimake ni malam bai yi wa Alhaji yasin ɗin da ya sanya shi ya aure ki ba, to ai a yi min barka. Ke kuma Zahra'u munafuka. Kullum aka tambaye ki bayani kan abin da ya haɗa Luba da Nafi sai ki goyi bayan Nafi ki ce Luba ce ta fara. To bari in gaya miki, tun wuri ki dawo kan hanya ki kama 'yar uwarki in ma kina yin haka don ta sa babanta ya baki maganin farin jinin da yake bata ne ba zai baki ba. Shashasha sakaryar wofi mara zuciya. A ɗakinmu ina durƙushe gaban babana kuka nake yi ina ce mishi, Baba ni kam ka taimake mu ka kai mu garinmu ni da Hauwa, mu ga 'yan uwanmu ko za mu huta da gorin da ake yi mana. Wai ba mu da dangi. Ya ɗago kanshi daga kan littafin da yake dubawa ya ce min share hawayenki, ki zauna tukunna. Na gyara zama ina sauraron shi. Sai ya ɗan yi murmushi ya ce Nafisa, na ce na'am. Ya ce ki rinƙa yin haƙuri kin ji ko? Na ce mishi to.
Ya ce, je ki ki huta, kar ki mance in Allah ya kai mu gobe za ki bani haddar da na baki lokacin da za ki koma makarantar. Na ce mishi Allah ya kai mu. Washegari da hantsi bayan na kammala ayyukana ina zaune gaban babana a tsakar gidanmu. Na kai ƙarshen Suratul Baƙara ayar ƙarshe babana ya yi murmushin farin ciki. Ya ce kin yi ƙoƙari Nafisa. Allah ya yi wa karatunki albarka. Na ce amin. Ya ce to tun da kin kawo Suratul Baƙara a yau kin ga tana da yawa, sai mu bari sai gobe in ji haddarki ta Suratul Ali Imran, ko ita baki gama ta ba. Na ce na gama. Ya ce to shi kenan. Na ce baba. Ya ce na'am. Na ce ina son in tambaye ka. Ya ce to ina jin ki. Na ce ka taɓa gaya min cewar sunan Nafisa da ka sanya min sunan matarka ce da ka baro a gida. Ya yi murmushi ya ce haka ne. Na ce to kuwa ka gaya min cewar mahaifiyarka ta rasu tun kana ɗan yaro ƙarami, amma mahaifinka yana nan da ranshi. Ya ce haka na gaya miki, ba ki mance ba. Na ce to baba kana da yara da ita waccan matar taka? Kuma idan aka je Kemba ana son zuwa rigarku tun da ka ce akwai tafiyar ƙafa mai nisa, wa za a tambaya? Ya gyara zama ya ce muna da yara biyu mace da namiji. Macen ita ce babba Aisha, sai namijin Haruna. Ita Aisha sunan babata na sanya mata. Idan har Allah ya sa suna raye yanzu ta yi 'ya'ya, sun girma. Maganar tambayar ki ta biyu kuwa kina ita Kemba sai ki nemi gidan Liman ko na Sarkin Fawa. Waɗannan malaman guda biyu akwai mu'amala ta tuntuni a tsakaninmu da su. Don haka in ka same su kamar ka je rigarmu ne. Kin gane? Na ce mishi in. Ya tashi ya fita ƙofar gida. Ni ma na shiga ɗakinmu ni da Hauwa'u. Na ɗauko takardar da nake rubuta bayanin da babana yake min kan yadda za a yi a je garinmu. Na rubuta wanda ya min yau na ajiye na fito. Ina cikin wankewa Amina tukanenta sai ga Zahra'u cikin fara'arta ta shigo tana murna. Na dakatar da abin da nake yi ina kallon ta. Ina taya ta murmushi. Sai ta ce min ke Nafisa kin ga kuwa tsarabar da Yaya Habibu ya kawo min? Wallahi komai ɗaya ya saya mana ni da Lubabatu har da sarƙar zinari. Kin ganta? Ta sanya hannu ta ciro ta a matsin zaninta inda ta ɓoye ta. Na karɓa na duba na ce kai lallai ya burge. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ta ce amin wallahi. Kun san shi dama Yaya Habibu babu ruwan shi da irin wannan bambancin nasu. Ke tsarabar me ya kawo miki? Na ce ni Amina ta nuna min kayan amma ban duba su ba saboda lokacin raina ya ɓaci da zagin da Umma ta yi min. Har ma na ji kamar tana cewa ya zo ya yi sati guda a gida ko? Zahra'u ta ce eh. Na leƙa ɗakin Amina tana ciki. Lalle take yi wa ƙafafuwanta. Na ce mata Amina bari in shiga cikin gida in yi wa Umma godiyar kayan da kika bani jiya. Na manta ban yi mata godiya ba. Ta ce to. Ina shiga falon Umma ita da Lubabatu suna can cikin ɗakinta. Na ji tana cewa, rabu da shi sakarai wai shi babu ruwan shi da bambanci. Dubi wannan sarƙar ita ma ya kawo mata. Kin ga wacce ya bayar ya ce a kai wa Zainab kuwa? Ta ma fi taku girma. Na dai yi mishi shiru wannan karan tunda yanzu ya dawo nan gaba idan ya sake yi min haka zai gane kuren shi. Dan zan nuna mishi ɓacin raina. Luba ta ce to sarƙar Nafisa fa? Na ji gabana ya faɗi tunda ni dai ban ga sarƙa cikin kayan da aka ban ba. Sai na ji ta ce a'a ban ba su ba. Na cire ta. Tunda ita yanzu ma sarƙoƙin zinari biyu gare ta. Ga wannan ƙaramar da Hajiya Kande ta saya mata ga kuma wacce wannan wahalallen mutumin ya saya mata. Lubabatu ta ce Maniru sunan shi amma ɗan gidan Alhaji na Ta'ala ne. Haƙar dutse yake yi yana samun kuɗi shi yasa kika ga yana mata irin wannan kashe kuɗin. Ta ce ahab, harkar dutse kuma ai ba ta da tabbas. Na koma da baya na yi sallama a bakin ƙofa don kar su gane na ji hirarsu. Suka amsa na shiga na zauna a gefen kujerar da ke kusa da gadon Umma. Na ce Umma ashe Yaya Habibu ya dawo. Ta yi murmushi ta ce ya dawo Nafi sai ganin shi kawai muka yi kwatsam ba zato ba tsammani. A to ba zato mana tunda tun yaushe yake cewa ga shi nan zuwa. Shekara 6 fa ya yi. Na ɗan yi shiru ina tunani. Na ce haka ne. Umma muna aji 5 mun yi jarabawar tafiya aji 6 ya tafi. Ga shi yanzu mun kammala SS2 za mu SS3. Ta ce to kin gani? Ta yi ‘yar dariya ta ce ai baki ga yadda ya zama ba. Zaman Ingila ya karɓe shi. Ni ma na yi dariya na ce mu ma dai Allah ya sa muna da rabon zuwa irin ƙasashen nan mu gano yadda suke. Nan da nan Umma ta haɗa fuska ta ce, ai ke rigimarki tana da yawa, wato har burin zuwa ƙasashen Turawa kike da shi. Lallai, sai ki yi ta yi. Na yi da na sanin faɗin hakan da na yi.
Na yi ta zama a wurin sai da na ga ta yi 'yar kara sai na yi maza na yi mata godiya na tashi na fita. Haka muna zaune a gida cikin hutunmu ni kam kullum ina tare da babana, yana biya min littattafai na addini. Yanzu har na kammala sharhin Risala na Samaruddani, na shiga littafin Nasiyatul Adawi. A ɓangaren karatun Alƙur'ani mai girma kuwa kullum bayar da hadda nake yi don babana ya ce lalle ne in yi ƙoƙari in haddace Alƙur'ani gaba ɗayan shi kafin lokacin da za a yi min aure. Da hutu ya ƙare sai muka koma makaranta. Mun zo aji shida ko in ce SS3 shekararmu ta ƙarshe a makaranta. Mu dukanmu mun duƙufa, mun zage damtse mun ƙara himma a kan karatunmu, saboda muna so mu samu takarda mai kyau. Takardar da muka yi shekara 6 muna wahala a kanta. A wannan lokacin babu wani mai lokacin kanshi kowa karatu ya sa a gaban shi. Mun dawo makaranta babu daɗewa muka fara azumin watan Ramadan. Ba a ba mu hutu ba sai ana gobe sallah. Da daddare muka iso gida. Muna zuwa ni da Amina bayan mun gaisa ina ba ta labarin yadda karatu ya tsawwalar mana a yanzu da muke aji shida. Ta miƙo min kwanuka guda biyu. Na tabbatar tuwo ne da miya na ce, Amina ni kam da kunu ma kika ba ni, da ya fi min. Kin san ni na fi son abu mai ruwa-ruwa. Ta ja kwanukan ta mayar ta ce to. Kwanon furar malam na kusa da ke jawo ki ɗiba ki rage mishi. Shi ma zai dawo ya sha. Na ce to. Ina shan fura ina tambayar ta Hauwa'u ta dawo kuwa? Ta ce ai ita tun jiya ta dawo tana gidan Gwaggo can za ta kwana. Tana taya ta aikin abincin sallah. Ta tashi ta shiga ɗaki ta fiddo min kayan sallah kala uku ta ce min, leshin Alhaji ne ya yi muku. Na jawo leshin ina dubawa na ce, ai kuwa mai kyau. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ta ce amin. Ta ci gaba da yi min bayani wannan tamkar 'yar Holland ce, Gwaggo ce ta yi miki, ke da Hauwa'u. Na ce iye lallai Hajiya Kande ta burge mu. Ta ce to wannan kuwa kilasik ɗin Malam ne ya yi muku, dukanku. Na tambaye ta har da su Lubabatu ta ce i. Akwai kuma kuɗi da ya bani ya ce in baki 1,500. Hauwa ma haka. Ku je ku sayi takalma, ita Hauwa har ta sayo nata. Da ta ce in bata ta siyo miki na ce a'a bari ki zo ki zaɓo da kanki. Na ce to Allah ya saka da alkhairi. Allah sa mu yi sallar lafiya. Ta ce amin. Muna cikin firar sallah sai muka ji an turo ƙofar lungunmu. Ana sallama na amsa sallamar na shiga na je na leƙa. Kasimu ne ƙanin Maniru. Na ce la Kasimu shigo mana. Ya shigo ya tsaya a tsakar gida muka gaisa da shi na ce a nan za ka tsaya? Ya ce eh sauri zan yi in koma in gaya wa Yaya Maniru kin dawo gida yau zuwa na gidan nan naku uku. Ana cewa ba kya nan. Na ce to ga shi yanzu na dawo sai ka je ka gaya mishi. Ya yi murmushi ya ce, da har ya ce yanzu zai je makarantar ya dubo ko lafiya, tunda ranar da ya je wajenki kin gaya mishi tsakanin jiya da yau za ki dawo. Na ce sai yau aka sallame mu. Shi ya sa. Ya ce to bari in kawo saƙo na ce mishi to. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.